Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tayar. A yau muna Alhamis 26 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Maris ɗin shekarar 2024 miladiya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya baiwa ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike umarnin gaggauta rabawa mazauna birnin kayan abinci. Ƙaramar ministan birnin ta Abuja Dr. Mariya Muhammadu Bunkure ce ta bayyana hakan a jiya Laraba a yayin wani taron gaggawa da ta yi da masu ruwa da tsaki na Abuja. Bunkure ta ce umarnin hakan ya zo ne daga cikin wata sanarwa da wato daga fadar shugaban ƙasa ta hannun hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta aike Wike. Majalisar Wakilai ta ƙasa ta buƙaci Shugaba Bola Tinubu da ya ɗauki matakin gaggawa domin kawo ƙarshen 'yan bindiga a jihar Katsina. 'Yan majalisar sun bayyana hakan ne biyo bayan wani ƙuduri da ɗan majalisa daga jihar ta Katsina Honorable Sada Soli ya gabatar da buƙatar hakan a yayin zaman majalisar. Bayan kuma gabatar da ƙudurin, majalisar ta buƙaci da Tinubu ya umarci jami'an tsaro su ƙara ƙaimi wajen yaƙi da 'yan ta'adda a jihar ta Katsina har ma da sauran sassan ƙasar. A nan ma Majalisar Dattawa ta bayyana cewa za ta gana da Shugaba Bola Tinubu akan matsalar rashin tsaro da ta addabi ƙasar. Majalisar ta bayyana hakan ne a zaman da ta gudanar a ranar Laraba. Majalisar ta yanke shawarar hakan ne biyo bayan wani sabbin hare-hare da 'yan ta'adda suka kai wasu yankuna a jihar Benue, wanda ya yi sanadiyyar rasa rayukan mutane sama da 50 a jihar. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana rashin jin daɗin sa akan yadda Fulani makiyaya ke yawo a birnin Abuja. Wike ya bayyana hakan ne a jiya Laraba a lokacin da ya gana da jakadan ƙasar Belgium a birnin Abuja. Ya ce akwai tsare-tsaren da suke yi domin hana makiyaya yawo barkatai a da shanu a cikin birnin. Gwamnatin jihar Zamfara ta tabbatar da cewa an kama mutane 10 waɗanda ake zargi da hallaka babban malamin addinin Musulunci a garin Gusau da ke jihar. Mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba. Ya ce waɗanda ake zargi da hallaka malamin da ba su da wata alaƙa da hukumar 'yan sa kai ta jihar kamar yadda suke ikirari. Duka-duka takaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim. Muhammad Tudun Fulani ya sada da ku, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu wani lafiya.